Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu, a har kullum kuna tare da naku jarumin ku Musa Abdullahi Mai Sana'a. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi, masoyana na faɗin duk duniyan nan, da wanda suke bibiyan mu da kuma wanda ba sa samun daman bibiyan mu, ina yau kowa da kowa fatan alkhairi. To, a daidai wannan lokaci kira nake yi musamman ga abokanan sana'ar mu 'yan downloading, kuma ina da tambihi a bisa mu'amalar da muke yi ta kasuwanci da su. A hakikanin gaskiya ba na son abin da zai kasance ko da yaushe tsakaninmu mu da ku muna samun rashin jituwa a wajen kasuwanci. To, wannan kiran da nake na musamman ga wanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni. Kada mutum ya taɓa mun fim ɗina ba shi da fastata. Domin wannan fasta, idan na zo bin kadin haƙƙina, ita ce wadda kake da hujjar da za ka kare kanka. Musamman ne kuma wannan bayanin da nake shine hujjata ta na riga na gaya maka, kar ka taɓa mun fim ɗina a cikin kwamfutar ka kana turawa kana siyarwa. Ba masu ɗauka su kalla nake magana ba, a'a, masu ɗauka siyo downloading ɗinsa su sa a kwamfutar su, mutane suna zuwa suna siyar musu, suna ba su kuɗi, suna sawa a lalitar su. Ina wannan magana ga su ne. In mutum ya san cewa ba zai sai fasta ta ba, kar ya taɓa mun fim ɗina. Ba a dole a kasuwanci, amma in har ka san za ka taɓa mun fim ɗina ka siyar, ka sa kuɗin a lalitar ka, ban samu komai da kai ba, kuma ka rage min masu kallo na na YouTube, wanda in bai sami inda zai je ya kalla ba, zai je ya kalli fim ɗina a YouTube channel ɗina Mai Sana'a Kano TV. In baka ɗauka ba, zai je can ya kalla. To kaga ka rage min wani income na 'yan kallo na na YouTube, kai kuma ka ɗauka kana siyarwa. To kar ka taɓa min baka da fasta. In ka san kuma za ka taɓa ka siyar, ban hana ka ba, mai kasuwanci a tare, amma in san ina kasuwanci da kai, ba wahalar banza nake yi ba, ina samun wani abu da kai, kai ma kana samun wani abu da ni. In ka tabbatar da za ka ɗauki fim ɗina, to ya zama kana da fasta ta. In na zo kuma ban turo wani izo ya yi kame da sunana ba. Ina gaya wa waɗanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni, in san ka, ka san ni, kana da lamba ta, ina da lambar ka. In wani ya zo ya yi maka maganar fim ko ya zo kame, sai ka kira ni, amma ka tabbatar kana da fasta ta. Musamman wannan fim ɗina mai dogon zango, Kuɗin Ruwa, wanda za mu saka muku shi yau ɗin nan ranar Laraba 30 ga wata. Ɗan downloading mai turawa isiyar, kar ka taɓa mun baka da fasta ta. Kar ka taɓa mun kuma baka sai fasta ta kuma kana tura kana siyarwa ba. Wannan magana da nake gaya maka ita ce hujjata da inda za mu je a duniya na gaya ma. Amma in ka san cewa za ka sai fasta ta, to shikenan, ka tura ka je. In na tafi wani season ɗin kama ta gaba. Ina yin wannan bayanin ba wai ina yi ne wai ko dan me ko in ɓata wani ba, a'a, ina yi ne saboda business ɗina na kankin kaina, gumi na him da nake yin gumi na him, in je in zuba kuɗi na, in tara al'umma, ga rana ga gumi, ina nema nema don na benefiting ɗin rayuwata. Kai kuma kana can gefe kana ɗaukan mun, kana tura, kana zuba kuɗi a lalitarka. Don Allah mu gudu tare mu tsira tare. Ba dole a business, in baka taɓa ba, ba ruwana da kai. Kuma iya kayana nake magana na kamfani na Mai Sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja 'Yan Kosai. Kar ka taɓa mun fim ɗina ɗan downloading baka sai fasta ba. Nagode, nagode masoyana, a huta lafiya.
Musa, Musa, Musa ɗan malam.
Ina za ki shiga?
Gun inna zani.
Gidan gyatum kina da gado a nan gidan ne?
Wai kai Musa, me isa kake min haka? Haba Musa ɗan malam, ni fa aminiyar babarka ce.
To ina ruwana? Kin zo kin kullo mana masifa, kin zo kin aura mahaifiyar mu dan garuwa mai naman keya. Kin cuce mu wanda ba a san asalinsa ba, ba a san danginsa ba.
Amma ai ita ta ce tana so, kuma tana alfahari da wannan aure.
Ai tana zaman zamanta. Kika zo kika kulla mana kullalliya, ta miki za ta yi aure dan masifa, kuma har yanzu ba ki rabu da zuwa nan gidan ba. Me ya kaki gidan kuma yanzu?
Na zo ne in muku jaje na tsiyar da ka kulla da tuni an ƙone su.
To a ƙone mana. In an ƙone kina da haƙƙi a ciki ne? Me miki zafi? Ku je ku zauna a gidajen ku, ku zauna lafiya, ku je ku dogara da Allah, yawo ba zai muku ba. Wallahi yawon gantali ba zai ba.
Musa, kullum ina gargaɗin ka akan ka daina haike min. Na rantse da girman Allah, wallahi ba da ba ina gudun abin da zai je izo ba. Da tsayawa zan yi da kai a nan gurin duk yanda ta kama mi, wallahi hajji ka na izo in same ka. Ka san yanda zai
Ki je ki kaji kan naki, ki je ki ka tattaɓa kunnanki. Me imin zafi? An gaya miki ni ina jin tsoron me tsoron ta mutu shi yake maho. Barin gaya miki, ba na jin tsoron komai. Allah kaɗai nake jin tsoro.
Wani aka gaya maka shi ina jin tsoron komai din ne? Kai tsaya gaya maka Musa, zuru ba ta cin zuru, wallahi sai dai mu tari mi zuru zuru.
A ganin ki ba?
Kai min yi maka zan yi.
A ganin ki ba?
Kuma bari in gaya maka yanzu, in ka hana in shiga cikin gidan, wallahi wallahi daga nan har dare sai dai in inna bata
To ki zo kuwa, wallahi ko za a yi ɗa kwance uwa kwance. Idan ban shirge ki da wannan ba ki ce in zama kwankwalati. Idan ba na ƙara ganin ki a ƙofar nan gidan ko in kanki a cikin nan gidan, in ba yana zungura miki wannan.
Ni ba zan tsaya saurare ka ba, saboda kan jika na izo isame ni da kai a nan gurin, wallahi sai an yi ɓatacciya, ka ji na gaya maka.
Au.
Wallahi
Ke yanzu kina neman wa jikokinki mutunci da daraja, za ki rinka yawon gantali? Yawon a shiga can a shiga nan a ce an kawo kayan siyarwa. Su kuma dama matan yanzu kaɗan ne ai ta yaɗa sirrin miji. Na rantse da Allah, mace ɗaiɗai ku ne yanzu wanda suke riƙe sirrin mazajensu. An rinka bayani kenan. Duk abin da aka sai an ebe an gaya wa dillaliya ko ƙawa. Wallahi, ke jiya ban baki labari ba. Ai da isiyo tsiran nan tarko'i ko kuma ta wallahi baba sanan ta zo kaza kaza. Duk sai kun yaɗe wallahi duk mace mai faɗar sirrin mijinta, na rantse da Allah wutar su daban ce. Macen da take tona mijinta asiri, Allah da kuma namijin da baya riƙe aure tsakaninsa da Allah, ku ta dukan matanku kamar kun samu jakai. Na rantse da Allah duk wutar ku daban. Allah kuwa da wanda baya tsayawa akan haƙƙin ƴaƴansa, ka saki ƴarka ru gantali kowa ya iba. Na rantse da Allah a mai da ƴarka ya ce hayis uwa sharan ina nan ba wanda zai shiga ya sun ina nan anan zan kwana a tsaye kamar soja. Ka san sojoji ne ba sa gajiya, ba wasa soja sai ya kwan uku a tsaye. Muna nan la muna nan. Yau abin da yasa na ce ka fito daga nan, ina so za mu yi magana. So nake in gaya ma abu. Ka san ita rayuwa ba kyau ka wulaƙanta ɗan adam dan kakkace na keta ka. Ba kyau cin mutuncin ɗan adam ko ka rena ɗan adam. Dan Allah da kansa ya ce wa laqad karramna bani adama. Allah ya karrama ɗan adam kuma ya girmama shi. Shi yasa ba na son in ci mutuncin ɗan adam, sai dai in na ga ɗan adam ɗin bai san girman Allah ba, sai in bi ta kansa in shige. Duk matsayinsa a nan garin wallahi. Ko gwamna ne in dai bai ga girman Allah ba, ba zan girmama shi ba wallahi. Ko shugaban kasa ne in dai bai ga girman Allah ba, ba zan girmama shi ba wallahi. Ko dan majalisa ne kai, ko rep, ko ciyaman na local government, kasa kasa dai, ko kansila ne kai, in dai baka girmama Allah ba, wallahi ba zan girmama ka ba.
To saurara da Allah.
Musa ɗan
Idan kana magana wani lokacin sai a ji ka kamar kana da hankali. Sai ka ɗauko hanyar maganar ka sai a tabbatar da cewa ashe shashasha ne yake yin magana, ba wani nutsatse ba ne yake yin magana.
Wallahi sai ashe dan garuwa ne yake mai naman keya yake magana. Abinda nake so in nuna ma nan gidan, ka san dai baka da haƙƙi a nan gidan ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Ko?
Ƙwarai kuwa, ina da haƙƙi, ba ni da haƙƙi.
To kana da gado a nan gidan?
A'a, ba ni da gado.
To abinda nake so da kai, zan ma ka shedi.
To.
Ka nemi gurin da zaka je ka zauna. Tun dare bai ma ba, saboda mai aure zan yi a nan. Kuma abin da yasa na ce ka fita daga nan gidan, inda salin alin ne lafiya kalau zan iya barin ka ka zauna ana yi. Nan babanmu tana aurenta can da kai na wahala. Tunda na wahala ne mana, nan kuma a ce matata tana nan. A'a, ina kishin matar da zan aura ne, kakka kalle ta. Ta shiga ban ɗaki ta fito ko kuma kana jira ta fito. Shine yasa bana so mu haɗa wannan da kai.
Kai dan malam, kana kwa da hankali?
Ina mijin mahaifiyarka ka tsaya kana gaya min waɗannan maganganu? To yanzu mahaifiyar ta ka fito da ita zan yi waje mu da ni da ita mu bar gidan ko kuwa?
A ita za ta zauna a gidan.
Ta zauna a gidan ita ni kuma in tafi ina?
Tafi can inda ka taho daga garinku ka zo kana garuwa a yan
Ai baka isa ba, babu wannan maganar. Tun dai da ba ni da gado wanda aka bar min a cikin gidan, amma ina da gadon ta ko?
A to wannan wani abu ne kuma da
To ita tun da na gaje ta dole in zauna a cikin gida.
Sai jike jike.
Idan gida nata ne, ita tana da gado. Ni ma a matsayina na mijinta ina da gado.
Sai jike jike na masifa da kake da jarabar bala, ina ji kana tashin ka shekaran jiya jarababbe.
To, jike-jike. Jike kai ga.
Allah ya
Koma me zaka ce ka faɗa, amma dai ni da baban nan taka mutu ka raba, ko kana so ko baka so, duk wannan rashin mutuncin da kake yi da ni da ita muna nan a kulle.
Ko me ta gani ma take zaune da kai?
Yau me ta gani take zaune da Kai yanzu waɗannan burka burkan da kake zuwa kana ɗauko mana cewa su zaka aura, kai me suka gani a tare da kai?
Duk ga maza a duniya. Wannan ai ra'ayina ne.
Ah, to mu ne ba mu da ra'ayi?
Ra'ayi.
Kai kadai ne mai ra'ayi?
Ra'ayi.
Kai kadai ne mai ra'ayi? Duma-dumai ka rinka kawowa, yau ka kawo wannan, gobe ka kawo wannan.
Mai naman ƙeya.
Saboda kai amma naman ƙwaƙwalwa ne ake da shi, ana da shi din. Kai naman ƙeyar gare ka.
Tafi ka nemi dai sana'a yi.
A'a, yaro kullum ina bin ka a hankali.
Waye yaron?
Ina lallaba ka, ina lallaba ka. Yau ni da nake babanka.
Kai ba Allah ya sauke.
A'a, to Allah ya sauke. To ko ka ki ne, ka ki ko ka ki ko ka so, dole a ce da mijin iya baba. Kuma dole ka ce min baban.
A ganin ka ba.
Kaga duk abubuwan da kake yi nake rufe idanuna. Ba na so na yi maka baki ne, ka je ka lalace a zo a rinka cewa an wajen matata ni neman baki wani abu ya same
Wani bakin za ka yi min banda wanda duniya ta yi min?
Au, A'a, to ka tabbatar ma da duniya ta yi ma baki, ka gama kenan.
A ƙara sai dai ka daɗa wallahi. Na rantse da Allah gara duniya ta yi min baki da bakinka.
To dan Allah ya sa mu tai mana baki mai kyau, kai kuma ka je da bakin duniya.
Ka ce kai ka gani kai wahalalle ka zo daga ba a san magarin ku ba.
Kaga.
Yanzu ka mutu ma ba a san inda za a kai ka ba. Allah ya dai a je a kai ka gidan mai unguwar Arzai. Kai yanzu ko kunya baka ji, ba abin takaici, ba wanda ya taba zuwa nan garin ya ce dan uwansa ne kai, ko mu ji ka ce zaka ganin gida.
Yo ga ganin.
Kowa yana haka banda kai.
Subhanallahi, na ce ga ganin gidana a nan. Duk ganin gidana yana cikin nan gidan.
Allah ya isa.
An na taho nan gidan nake gani.
Allah ya isa da babanmu ta haɗa jiki da kai.
A'a to wannan kuma sai ka yi. Sunna ce ta auren Muhammadin Rasulullahi.
Ita ma wacce ba ta da lissafi. Ita ma da ba ta da ganewa.
To ka ta gane mana, ai ita tuni ta gane.
Ba ta da idanta ya rufe.
Ta san darajar aure take nema kuma ta samu darajar aure.
Idan ta ya rufe.
Kullum addu'a nake mata. Allah ya miki albarka. A'a, In kai shashasha ne, kowa shashasha ne.
Idan ta ya rufe. Haɗa jiki da kai. Allah ya isa.
Allah ya tsine mun.
Allah ya wadaranka.
Musa ɗan malam.
Ba ka faɗa.
Eh.
Ka ce duniya za ta karantar da kai.
Eh.
Daɗi na da karantarwa duniya.
To, naji.
Ba da baki take yi ba, fatan jikinka take kamawa ta karantar da kai.
To naji.
Allah rufe min baki.
Allah gafara, ba ku da sana'a. Kullum sai dai a fake gurin 'yan siyasa.
A'a, ai Yanzu ma siyasar za ni kuma neman abincin za ni, Allah ya bamu.
Duk sun gaji da ku. Ku je ku yi ta damun su.
Kai ta surutu, kai ta zuba, kai ta zuba.
Ai lafiya ce.
A rasa irin ka.
Wani ma yanzu yana nan a gadon asibiti so ake yayi motsi.
Wallahi ka ci gaba da surutai irin wannan, wata rana a Dawanau za ka tsinci An
Kai ne za a ganka a Dawanau. Allah wajen ku. Aikin banza aikin wofi. Ni wallahi tallahi ina mamakin mazajen da ba sa kishin matansu. Wai kaga da azumi wai tafi ki je ki sayo yara kaya a kasuwa. Ku je ku yi ta cuɗanya da maza. Wallahi wasu mazan suna ban mamaki, na rantse da Allah. Duk kuɗaɗensu a jike-jike suke karewa. Magunguna ai tasha, ai tasha, ai tasha. Wai dole zai sai an masifa kuma a zo a haifi 'ya'yan ba control, ba tarbiyya, a zo a kasu far a zubar da su, tallan aya, tallan gyada, tallan kunu, tallan waye, a sha kunu kuma a ci gyada, ai ta shan kunu. Wallahi can wani sai ga an aka yarinyar can wani kangon iwar hammunna take wai an mata juye. Ba juye ba ne, juye miki yar akai akar, na rantse da Allah. Ko kuma a ce ki je ki kai musu fatai su sha fatai, kuma ai fatai fatai da yarki.
A'a. Barka da fitowa. Barka, Lafiya Lafiya lau.
Salamu alaikum. Ina gajiya? Alhamdulillah.
Lafiya, alhamdulillah.
Yau Alhaji, daga cewa ana sallama ka fito kai ko hula babu.
Ba komai, ai sallama ce nace salamu alaikum, salamu alaikum, nace to wannan ban sani ba ko cikin gaugawa ma kake. Shine na fito kawai haka, ba sai lalle na sa in na koma sai in sako hular, ba wani abu.
To, wato abin da yake taɓa da ni tashin hankali ne a gare ni ba ƙarami ba.
Subhanallahi, subhanallahi.
Magana ce ta yaron na Musa ɗan Mala.
Eh.
Ina cikin zamana a cikin gidan nan, yaron nan ya zo ya tayar min da hankali cewa dole in tashi daga gidan nan, wai wannan hajiyar da zai aura ita zai kawo wai saka a cikin gida. Alhaji, wannan ba abin dariya ba ne.
Aba da Allah, ai ka ban mamaki. Ai irin shiriri ta dan malam, ai ya kamata a ce kai ma ka sani. Maganganunsa in yana yi kawai sauraro za ka yi, sai ka ce mai to, sai ka huta.
A'a, ni fa a wannan karan ban ga wannan ba. Yaron nan da gaske yake yi, so yake sai na tashin nan.
Haka ya ce ma?
Ƙwarai kuwa.
To rabu da shi, zan je zan same shi. Je neman abincinka kawai, rabu da shi, ka fita sha'aninsa. Ai ni na gaya ma, ai ni na faɗa ma, je ka sha'aninka kawai, je ka, je ka. Kai, amma wallahi ka bani mamaki.
To shi.
Kar ka je.
To shi.
Kar ka ji.
Eh, to shi.
Ba wani abu.
Alhaji, don Allah a kokarta mun.
Ba wani abu.
Eh, a kokarta mun.
ai Ba wani abu.
Ai, Madalla.
Je ka sha'anin gaban ka kawai. Eh, a je neman abinci kawai. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A dakata! Kowa ya dakata. Kowane mai rai mamaci ne, amma ba a sallatar gawa ko a je a raka gawa ana bin ta bashi. To abin da nake so da ku, in za ku yi masa adalci kafin a tafi a je a binne shi, a bani haƙƙina.
Haba Bala, tun kana asibiti kake bibiyan mu, bawan Allah nan ba shi da lafiya. Yanzu kuma gashi Allah ta kasance a kansa ya rasu, nan ma kuma ka zo ka ce sai an baka bashin ka. Haba dan Allah, me za ka yi da duniya? Me kuɗi?
An gaya ma ina da ɗan uwan da ya wuce kuɗi ne? An gaya ma ina da dangin da suka wuce kuɗi? Ba ni da dangi kamar kuɗi, ba ni da ƴan uwa kamar kuɗi, ba ni da wanda nake so kamar kuɗi. Ba wani abin da za ka gaya min illa kawai ka bani kuɗi na ₦100,000.
Kowa ya ci kuɗin Bala ya ci bala'i, ya ci masifa. Ka biya mana.
Ni dai na gode wa Allah ta'ala tun da dai babanmu ba ta shan taba.
Kai ne kake sha?
Ki rantse da girman Qur'ani biki taba shan taba ba.
Kai ka isa rantse maka, kai waye kai?
Akwai jarumin da fitacce ne, yayi suna, ya ɗaukaka kuma ya samu abin duniya. Babarsa tana shan taba. In ji matsi mana in ban kama sunansa na faɗa ba.
Rayuwa ta lalace wai yanzu taimako Bala, dan Allah ya azurta ka ba za ka mun ba sai ka ci kuɗin ruwa.
Eh.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da shahararren shiri mai dogon zango, Kuɗin Ruwa.
Ai tsiya ta kai tsiya, a ce kai amarya ka sai mata kan kifi. Wani ya shiga kwata, wani ya je ya kashi isan sana, wani ya je na to wallahi ba ƙofar gidana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
La ya gagice, ya gagice, Lillahi, ya la jama'a.
ya gagice.
Kin fahimce ni, in zaki bidiyo ya zama ba hijabi, ki je ki samu riga a hajikan mai kyau, doguwar riga ki sa irin mai shararan nan. Ki sa ta tsura zalla a jikinki, ki ta rawa kina jujjuyawa, kina abin da kika ga dama, kina rangaji. Zaki samu ɗaukaka, zaki samu tarandin duniya za ta soki. Amma fa ki tabbatar kina ɗauka kina yi, mala'ikun rahama suna tsine miki. Aka zubar da shi a banza, muka yi asara biga ta zubar da ciki ga asarar jini, jinin da ake siyarwa neman safa ake. Yanzu wani yana nan a asibiti akan jinin sai i mutu. Da ka ga yanda na ɗauko jarka ko galan galan an ɗiban mun, yanzu yana ina?
Shi jinin da aka yi bleeding shi kake so za ka ƙara wa wani mara lafiya?
Duk jini ba jini ba ne?
Kuɗin Ruwa.
10,000 ma in ka bayar ta wadatar, za ta ishe ni kasko wani duk dai haɗin kayan aure ya ishe ni.
Wannan 10,000 da zan baki, zan rubuta miki 50,000 zaki dawo da ita. Wannan da kike ganin sa shi kansa sadakin naki da aka aure ki a guri na iti bashi.
Mutum in dai bashi ya ci, in dai aure yayi ko mutuwa yayi, ai an ban masa, an yafe masa.
Ke ma kin shiga gurin littattafan da ake tayo mana, ana ta kawo mana addini kashi kashi.
Tallafin da gwamnati ta bayar ba a baka ba?
Ka tambaya Alinu.
Ni ma bai bani ba.
Ai wanda suka yi kamfen ake ba.
Kai ni a gidana ba gagarau.
To karin ma ya haƙura, in bai haƙura ba duk abin da zai yi.
To riƙe ki ne ko dafa ki ne? Me na miki? Dama an ce kun haɗu ku uku shedan iya zuwa gurin. To ni da ke ne babu shedan a gurin sai mu biyu.
Ba na san ina kula mace ana kulawa.
Dama ni sai dan kai kaɗai aka yi ta.
Saboda ina da masifar kishi mai ɗaci.
Duk abin da ta yi don kanta. Yanzu ki ga Baba Hafizu da ya zo jiya jiya kan maganan gadon ya zo ya dan mata nasiya. Yanzu har yau ɗin nan an ce ya rasu.
Kuma matsalar ku kenan, za ku yi aure ba za ku san wanda ya kamata ku aura ba. Allah ya bi miki hakkinki. To Zakiyar munafuka ce.
La ilaha illallah, ka daina cewa Zakiya ta munafuka.
Zakiyar ka munafuka ce, ta munafurce ni.
Yanzu abin da kai wa ban Allah nan ai bai dace ba. Mahaifi ne ba a gare ka. Eh?
A ni ba babana ba ne. Dan yana auren babanmu sai ya zama babana akan me? A nan fa ɗan dinshe fa yake tura ruwa. Ruwa fa yake siyarwa a ɗan dishe.
Ka tsahan ka zo ka ce wai ya tashi ya bar gidan.
Totuwa. Ba zan gaya ma ba. Ina da inda ya kai gidanmu ne inda aka haifan. Akwai inda ya kai mahaifata ne?
Babu. Amma ka tabbatar fa gidan ba fa da kai kaɗai ba ne. Idan ma an raba akwai tumun ta kaba. Ga Iliya, ga Jummai, saboda haka ga sauran 'yan uwanka. Kana jin in aka raba a ina ne ma wurin mazaunin naka?
To ai ka san silifa da ana ganin ba wata tsiya ba ce, to ko silifa aban tsintsiya ma, tunda ina da gado a gidan. Dole a nan zan zauna. Ina da inda ya kai gidanmu ne? Ba ya fin je in kama haya ba?
Kuma tsaya ka ji. Na ji. Auren nan fa waye zai shige gaba? Ni ne fa. Idan muka ce ba za mu shiga gaba ba, waye zai je shiga gaba?
Allah ne zai shigen gaba, ba na neman shigewar gaba kowa. Ai duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isan mar. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah balighun amrahu qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isan mar. Haka Qur'ani ya ce, wannan fadar Allah ce ba faɗata ba, ko zaka canza?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ba zan iya canja aya Allah ba.
To.
Amma da kana bin tiryan tiryan yadda ayat ta ce, da ba kai haka ba.
Da fa ka ce, da fa ka ce, ka dawo da maganar da babu kenan ai. Da kaza, da jiya ne, a'a da ɗazu ne, duk da ne.
To dai wannan bai dace ba tsakanin Kuma ni da ya zo ya gaya min na ce ya je ya sha kurmin sa, ya je ya zauna.
Da.
Babu wani abu da za
Ba zai je ya zauna mana a gida ba. Idan ya je ya zauna mana a gida in zama rake, ba zai je ba. Na rantse da Allah, barin gaya ma gaskiya. Duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Dan ana ƙyale ku ko dan kaga ana ce ma baba.
Shikenan kai.
To ba zan yi ba ne? Ba zan ba ne? Ko ba zan yi ba ne? Duk ba ga irin rayuwar nan da ake gudu ba. Dole sai ya tashi ya bar gidan nan na ya aure. A nan zan zauna. Kuma ba wanda zai hana nan aure mata. Duk ba magana kuke ba wasu abbaban mu. Ba sun fi ma daɗin mu'amalar rayuwa ba akan ka je ka auri budurwa. Sun fi daɗin mu'amalar zamantakewar aure, ba don nutsuwa ake aure ba a samu nishaɗi. Yaran yanzu sun san auren ne, 'yan matan yanzu sun san aure ne. Me suka sani? Musamman ma ka auri 'yar boko. Sai kana zaune a cikin gida kawai, ko ka fita ka je ka dawo kawai ga maza garjawa a cikin gida. Wasu 'yan bokon haka suke, ban ce duka ba. Na rantse da Allah baka isa ka juya ta ba. Kuma ta fita ta je ta abin da ta ga dama ta dawo. Boko. To ai shikenan ai. In an ce ka auri mace dan addinin ta ku ki, a ku dai a kawai dai ku ga mace ta cakare ta dan kwali, ana haka, ana haka, ana haka. To ai gashi garin hakan kuma zaka zo kwazin kai kuna tarayya kai da kwazin. Na rantse da Allah nawa aka yi a cikin garin nan. Ko ka bar su ka sake ta ri cikin kasuwa da azumi sai ta cuɗanya da maza. A samu wani muƙiyin Allah ma tsinanne wanda baya jin tsoron Allah da azumi ya zo kusa da matarka igogan mata kafa.
Musa ɗan malam, Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kai.
A zo mu
Sauri ka ban canji.
Musa ɗan malam.
Ta kaina.
Ba dai siyan kayan ba, a dai dinka tsaya ana sallah.
Yanzu idan muka je
Na gode, je ka. Ko a kama ma. Na gode, a dai rinka tsaya ana sallah. Jiya ina yinin?
Da ban wuni ba na ce za ka ganni? Fitsararre?
A'a, ba wai magana fitsara ba ce, kin san ita rayuwar duniya dama sai an bata ake shiryawa.
Ai ko wannan shirin ba zai taɓa yiwuwa ba in dai da kai ne.
A'a, to ai ni sirikin ku ne.
Ta ina?
Ya ta ina? Kuma hajiya shawara zan bayar.
Ka riƙe shawaran naka. Ba na son shawaran naka.
Yanzu wannan a ce yarki kuna yawo, ita yanzu ku fito, yarki ta zama ƙawarki, kullum kuna yawo a gari. Irin wannan a magana auren ai kin ga ko bincike aka zo za a iya zuwa a faɗi bakin halinku. Yanzu kin ga wannan yarinya kin zo kun tsallaka titi, ita ta yi nan, ke kin yi nan, kin tafi harkar ki, ta tafi harkar ta. Kuma an je an dawo da daddare sai a zauna sai ki ce nawa ne a hannunki, ke ma ki kana ki, sai ku zo ku haɗe, sai a ga kowa wacce nawa ta samu. Ba daidai ba ne ba wannan, ba zai haifar da alkhairi ba, ba zai haifar muku da mutunci da baya mai kyau ba. Ni shawara kawai na baku.
Kai, dakata ka ci tukuna, ka fita daga idanuna in rufe. Ka ga kwanaki haka nan ka ci min mutunci akan hanya. Kana ci ko? To ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni. Ina ruwanka da ƴata? Ina ruwanka da ƴata? Ƴata ta zama ƙawata, ina kai zaka zama min ƙawa?
Allah ya Ki yi haƙuri, kina ji na?
Kai zaka zama min ƙawa? Allah ya kiyaye
Tambaye ki zan, dan Allah ki haƙuri, amma dan Allah kina shan sigari, haƙoran ki ne na ga uwa sun yi baki.
Kaga rashin mutuncin ka ya isa ka, ka san ba yau muka saba haɗuwa da kai ba, ba zai yiwu ka dinga cewa mahaifiyata tana son sigari ba wallahi.
To ai haƙoranta ne na ga sun yi baki.
Kamar naka?
Ni dama ni halitta ta haka, ni kin gane abin da yasa kika ganni baki ma da daddare aka haifa ki yasa.
Ke bani da shi. Ai ni ce daidai da shi.
To a banni da ke mana, me za a yi mun?
To bari in gaya Bari in gaya maka.
Tsoron ki nake ji? Me za a yi mun?
Ka shiga hankalinka.
To.
Dan Musa kake ko dan wa?
Danki.
To ka Allah kiyaye. Allah kiyaye ka zama ɗana.
To ai kin riga kin haifa, ga mai gantali.
Allah kiyaye.
Za ki rantse ba ta yawo.
To ai gara mai gantalin da akan kai fitsararre mana kunya. A haka za mu haɗa surkai da kai? Allah kiyaye.
Dan Allah zai.
Allah ya sa ba auren nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Dan Allah Shekaran mijinki nawa da rasuwa yanzu? An kai fa kusan 15. Tsakaninki da Allah za ki zauna ki yi haƙuri a haka?
Ina ruwanka?
Ki ci fa ki ƙoshi, ki zauna ki yi haƙuri.
Ina ruwanka? Wannan ba abin da ya shafe ka ba ne.
To shi.
Ina ruwanka? Fitsararren banza, fitsararren
Wallahi baba ku ba ta yi haƙuri ba. Na rantse da ta ci ta sha shekara 15 ba miji kuma ta yi haƙuri. Yanzu misali ko tafiyar da take yi ta tafi, addini ma ya haramta mace ta tafi ba da muharraminta ba ta wuce kwana 2 ko yini ɗaya ma. Amma yanzu tafiyar da take ta je ta sati 2 ta bar ke a gida, ki zauna a sati 2 kina zaune a gida ba kowa. Dan Allah da Annabi ba a yin wani abu da ke.
Kana zuwa ai.
Ku yi haƙuri, ba a yi.
Ai zuwa yake yi, ya manta ne.
Ke bani da shi, wannan maganan ba da ke ya kamata ki ba.
To ku ƙara ta da Allah, ku je ku ce ne muku sharri.
Kai?
Ai ƙara ko ku dafa Qur'ani ba ku yi.
Ai tsaya, kai ne mai dafa Qur'ani ka tabbatar da duniya akan cewa eh haka din yana faruwa.
Ai wallahi ko da gaskiya ta ba zan dafa Qur'ani ba.
Matsauraci kenan.
A so haka wani a dan uwan sana'ar mu yayi kwanan nan shi ma.
Matsauraci kenan. Ai shi jajirtacce.
A gidan rediyo ya dafa.
Shi zai dafa Qur'ani ba irin ka ba.
Wallahi ko kawaidi ba zan rantse da shi ba.
Ashe baka da kunya, kunya rashin kunyan naka makalilan ne.
Ashe kuna yi kenan.
Ke taho mu tafi.
To ai gaskiya ce. Dama ita gaskiya ɗaci ne da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarshen duniya ya zo. Ya ta yawo, uwa ma ta yawo. In an tafi yawo an je an dawo, nawa kika samu kaza, ke ma nawa kika samu kaza, sai a ƙirga. To a je wannan saboda kayan sallaki, a je wannan, a za mu biya kuɗin haya. Rayuwa kenan. Kuma da yake cewa in dafa Qur'ani mahaukaci ne ni, Qur'ani abun wasa ne. Shi ma da ya je ya dafa Qur'anin daga tambayarsa a gidan labarai. Da ya shawarce mu wallahi tallahi ba za mu karkari. Abu ɗaya ne kawai a duniya yau in mutum ya ce kana aikata abu, in kana aikatawa ka ce Allah ya shirye ka, in ba ka aikatawa ya ma sharri, ka bar shi da masifar sharrin da ya ma. Amma kawai sai yanzu kawai ana labarai da ni kawai in dafa Qur'ani, ƙwaya nake sha. Yau kana ina? Shigo mana. A'a, ka tsaya kana wani rabe-rabe. Shigo, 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 shigo. Nan gidan gidan kowa ne. Nan da ka gan shi nan gidan gidan kowa ne. Dan garuwa ma shigowa yake. Yanzu kaga ka duba ka ga, kaga bai dace ba mutane in suka zo ka amarya da waye. Na san kuma daga nan kuma ga nan kamar wannan tsagar zaka saka buti a yi wannan nan masu kiɗin zaka sa mana hajiya, zaki sa mana fanka ai.
Kai, AC zan siya fa.
Kika ce?
AC zan siya mai kyau ko ta zamani wacce ake yayi. Mai busa sanyin nan.
Ki more kenan.
A'a wallahi more mu.
Baba ina sannan wannan guje-gujen kofin da aka yi za a cike.
To shi kenan. Yawwa.
Gyara guri.
Na gode.
Wannan langa-langa ka a cire.
Musa.
Na'am.
Lafiya nake jin hayaniya ina bacci?
In wani abin alheri ne ya same mu shine na ce bari ya kamata dama ki mata godiya a yi munna. Mun yi magana da ita saboda zaman da zamu to za ta yi mana gyara, za a yi fenti. Kin ga wannan abin arziki ne, abin alfaharinmu ne. Shine ta zo yanzu da wannan, shi da ke ganin sa fanta ne, yana yin fentin mota da waye saboda kwararre ne, yana zuwa ma yana yi har a Kaduna fenti.
Yanzu ina ɗaki ina kwance ku shigo gidan nan ba sallama ba a sanar da ni ba, kawai sai a zo a kama harkoki.
Ki haƙuri.
Abin arziki ko abin hauka? To ina ne wanda aka zauna ma cikin gidan nan kake cewa za a zo a yi gyare-gyare?
Zaman duniya wannan me a ciki? Duk yawan gidajen ka a dai ɗaki ɗaya kwankwal za ku nan ya ishe mu.
To baka da waje a gidan nan, na gaya maka. Sai na yi magana, kai ka isa kana nan mai magana? Ke, wai yanzu ke ba kya ji ba ki fita daga harka ta ba ne, ki fita daga harkar ɗana? Ba ku da wajen zama a gidan nan, ba kina da gida ba, ku je can ku zo ki zauna ma amma auren za ku yi.
Baba inda ki ne mana baki, ki sa mana albarka, ba ya sunna manzo ne baba, ki ne mana baki baba.
To bari in gaya miki, har abada ba na ƙaunar ki kuma ba zan taɓa goyon bayan wannan auren naku ba, kuma ba ku da wani zama a gidan tunda so kuke ku kashe ni, to shikenan.
Baba, baba, abin da nake so da ke, muna fenti kala-kala.
Ina fentin motoci, ina fenti har freezer na kawo zan fentin ta koma sabuwa kadagal. Sannan ya kawo min keke, kira da ɗanki mai keke, zan fente shi ya koma sabo fil mai ami kala. Sannan kuma na tun daga ƙofar gida abin da ya tunkari nan gurin za a mai garantin duk wata ƙofa da ta dan bule ko da ta allura ce za mu samu toshe ta. Sannan mu zo da fenti kamar guda 20 hajiya a fente shi ciki da waje. Hannun gurin shi gani an mai sabo, an mai filista, an canza wannan abun kamar yadda ango ya faɗa.
Zai wadata guda 20 ɗin?
A Allah so da za a yi shi haka nan, ai aure za a yi shi.
Wannan ɗan tumbin da kika gani
Inna lillahi wa inna ilaihi. Makwabta, makwabta, babanmu ta je ƙasa. Sani mai gawayi, Alaisa POS, Alhaji mai itace. Bala fa ku fito da girman Allah. Gida ba lafiya. Karanta mata ya laɗi kafa 129. Inna lillahi. Sani.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Baba, ina yini?
Lafiya lau.
Muna lafiya?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Madalla.
Baba, yanzu ne aka ce min ka zo kana nema na.
Kwarai da gaske.
Na ce to Allah ya sa lafiya. Ka san yadda rayuwa take baba, ba ƙauna ta ake bani.
A lafiya lau.
Na taɓa faɗa rijiya ma saboda ƙina da ake aka ce na ta da ƙura.
Maganar zancen aurenka da Hajiya Hafsa an fasa, ba za a yi shi ba. In dai ina nan a raye kuma na isa da kai zan gaya ma ka ji, to babu wannan maganar.
Saboda me?
Saboda ana nema a tada fitina a garin nan har ai ƙone-ƙone akan wannan. To ba zan yarda da wannan al'amarin.
Baba, nan fa duk 'ya'yan aure ne kuma a hana na aure?
Ƙwarai kuwa.
An mun adalci.
Ka nemi wata amma ba dai wannan ba.
An mun adalci.
Ƙwarai da gaske.
A tausaya mun, maraya ne.
Ai babban kowa hanya ne kai.
Musa ɗan malam.
Ina faɗa kana faɗa?
Matan nan fa tana so na.
Musa.
Tana son ka, to sai me?
Musa.
Kuma ba ku kawo dalili ko
Ba a duba abin da zai zo gaba ba, ‘'ya'yanta an ce gashi ana so a yi ƙone-ƙone a kanka. Ba abin da ya fi zaman lafiya fa daɗi.
To in kaga aure irin wannan yana zuwa, alheri ne a gaba ai.
Ni dai abin da na gaya ma kenan, in dai ni babanka ne, na isa in gaya ma ka ji. Babu magana wannan aure.
Musa ɗan malam.
Ba dalili ba hujja kawai ba ka so.
Babu dalili.
Ba a kawo wani abu an masanya ba.
Babu.
To wallahi ba ku isa ba. Wallahi dan kana dan kanin mahaifinmu ko wansa, wallahi tallahi ba bari ma in gaya ma wani abu.
Ban isa ba?
Wallahi baka isa ba. Tunda ba mahaifin mu ya rasu, me ka taɓa mana? Ka taɓa tambayar ya rayuwa ta take? Ka taɓa tambayar ko kaina yana ciwo? Ko ka taɓa tambayar kayan sallata? Ko ka taɓa tambaya ta ina nake ci? Ko ka taɓa tambaya ta ina nake sha? Sai kawai yanzu rana tsaka kawai zaka zo kai mun karfa karfa dan ra'ayinka.
Ni yanzu yaro ban yi.
Wallahi na gaya ma.
La ilaha illallah.
Allah san wanda ya haife ku.
Inna lillahi.
Raini ne wannan ai. In an yi magana sai a ce wai yaro ya raina babba. In dai bai babba zai ga girman Allah, yayi abu tsakaninsa da Allah, wallahi yaro zai ga girmansa. Ba ku kawo min wata hujja ba, ba ku kawo min wani dalili ba, kuma magana ce ta aure, rana tsaka kawai sai ku zo ku rusa aure.
Baka yadda ba yanzu ba za a yi
Yanzu da zuwa aka same ni a Sabon Gari Ibedi. In yi karta in sha ƙwaya duk kuna so in yi haka?
Ba masu.
Manya nawa ne suke zuwa waza sai ƙarfe 3 dare za su dawo gidajensu. Sun bar iyalinsu a cikin matsala. Yana can ba siye ba siyarwa yana karta. To dawa wani tsohon ma'aikaci ne, wani ritaya, wani korarre. A je a sha taba, a sha sigari, a yi rashin mutunci, ba ruwansu da 'ya'yansu. Mutum nawa ne a garin nan? Tsoron wani nake ji, me za a yi mun?
Ga Musa ɗan malam. Musa, Musa, Musa ɗan malam.
Sannu. Ziyarar nan duk maganan nan da na yi bai ji ba, sai da izo tare muke da hankali har kika faɗi.
Ga Musa ɗan malam.
Kai, sannu, Allah ya sauke. Allah ya sauke. Allah ya yi.
Ai yaya, ina gaya ma zancen nan, kaga wannan muguwar Hajiya Hafsan, in ba gani ta yi ta hallaka yaya ba, hankalinta ba zai kwanta ba, sai ta ganta ta mutu murus, ta san a sannan dole a yi auren. Shi yasa take ta kuntuka mata bakin ciki kala kala.
Ai bata isa ba. Ai ba ita ta mara taran ba.
Shi yasa yanzu.
Kuma wai da yake wannan abun, su waye masu neman auren? Ba mu ba ne dai? Sai na je fa za a yi auren. Sai na ce a yi za a yi. To ban ce ba, kuma na fita daga harka, kuma ba za a yi ba.
Ni ma kuma daman da yake ni ce tijararriya a dangin nan, yanzu tashi zan ita ma sai na je na sheme uwarta ko yayarta, su jinya mu jinya. In ya so a zo a zauna a yi wata.
A'a, ba Mero. Ai idan rai ya ɓaci hankali ke nemo shi, ki yi haƙuri. Duk abin da ke ga ya zafi maganin sa Allah.
Insha Allah ba wani abu da za yi. Sannu.
Yaya, bakin cikin nawa biyu ne. Yanzu shi wannan mijin nata, saboda Allah matar ka bata da lafiya, yar kankanan nan ba za ka siyo ta sha ba? Sai ya miƙe ya zauna ya dinga kore mata kuda, koran kuda aka sa shi saboda Allah.
Yiwa ai biki sani ba, yanzu in zai siyo ba sai ya ce mana zai siyo ba. Wataƙila ko ya siyo ya sa a ɗaki, kuma abin da muka mu da muka same shi a cikin gida man da abinki, eh? Ko kuma sai mun fita ya sayo, duk wannan yana iya yiwuwa.
Ci fa daman fa sai dai fa komai ta mai fa ya ci. Haka ta auro shi babu ko kobo, sai dai a ajiye ya ci. Kuma ni maganar Musa wataran yana min daɗi saboda gaskiya yake faɗa. Har daman ɗan garuwa me zai tsina na mutane.
To yanzu yaya, saboda Allah, saboda Annabi, da ku da kuka zo daga waje da mu da muke cikin gida nan, ni da ita ina zaune ina jiyata, idan gorin abun dubiya ne, lemo ko kankana, wa za a yi wa a cikinmu? Ai ta nake ku za a yi wa. Shi fa tsakanin miji da mata sirri ne da Allah ya ajiye. Ba lallai ne ki san me muka ci ko mun ci ko ba mu ci ba. Kuma yanzu misali ɗan garuwan nan da nake yi, ai ya fi a ce mata mijinta ɓarawo ne. Ko ku da an ce mijinta ɓarawo ne da ba haka kuka so ba.
Na.
Saboda Allah, saboda Annabi. Yau to kake raina min sana'ar da nake dan samu da ni da ita, in ma da ruwan shayi dai nake bata ta sha, mu haƙura, mun haƙura haka. Auren nan fa ibada Allah ce.
Yaya, Allah idan abin nan ya daɗa ɓata min rai na ƙara dawa bai sai mata abu ba, sai dai in kashe wannan auren, nemo mata alhazan birni su ake
Gashi nan tana ɗaga miki hannu.
Duk wannan maganganu da take yi, ko ba ka ji? Ka san ita matsalar ta guda ɗaya, ba ta gane cewa ana cikin wani hali na tashin hankali ko kuma na gada. Ita ba ruwanta da wannan, sai ta ce wai ita dole sai an yi wasan kanwan mata da ita, matan kanwan miji ɗin nan, ita damuwar ta kenan.
A'a, ni ba wani wasan kanin miji da muke da shi, saboda me ya haɗa mana wasu tun da suka yi auren su ya ga ina saka mai fuska nan, jaririn nan ya ɗauke shi malak, yaro ya bata uwa an kai loma makoshi babu labari, zai je ya yi kuɗi ya dasa da saboda ana mai gorin ba zai siyo wannan ba, zai siyo wannan ba. Ai duk na gane take takensa, kana ganin ko ramiya bai ba, kuma somu somin hawan jinin nan ɗauke jaririn nan ko a jikinsa.
Haba, haba Mero, kada a ja magana ta yi yawa, a taso da wannan, a taso da Allah a yi haƙuri, da Allah da Annaba a yi haƙuri.
To yaya, tunda kunyarsa To tunda kunyarsa kake ji, ya gaya ma a waje inda ya kai jaririn, in gidan reno ne mu je mu ɗauko, in kuma siyar da shi yayi ya ba mu kuɗin mu abin da za mu yi da kuɗin ko.
A barta ta samu lafiya.
Tun da dai tana magana jaririn nan, da ni da mahaifiyarsa ai mu muka rasa jaririn nan. To duka mu haɗu, tun da ita ma ta damu da shi, me yi addu'a ko kuma a je a yi kara-kara wanda Allah isa ta hwaɗa a kansa ya zama shi ne ɓarawan jaririn nan, kuma a yi aiki mai zafi inda zai bar duniya ya mutu, in Allah ya yarda mutuwa zai.
Kaji wani zance, zuwa zai iya haɗa baki da malamin in ya isa a shiga jeji mai inda manyan bokaye suke da an je mutum zai makale wanda ya ɗauka kai ne. Kai ne.
Ku yi yadda zai kanwa ni, dan Allah ku yi haƙuri, kanwata ta samu lafiya. Ku yi haƙuri.
Yaya, ba ta lafiyar ta ake ba, ta jariri ake ko asirinsa ito namijin nata.
Ta lafiyar kanwata.
A ta yi wannan, ta yi wannan.
Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu, a har kullum kuna tare da naku jarumin ku Musa Abdullahi mai sana'a. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi, masoyana na faɗin duk duniyan nan, da wanda suke bibiyan mu da kuma wanda ba sa samun damar bibiyan mu, ina yau kowa da kowa fatan alkhairi. To a daidai wannan lokaci kira nake yi musamman ga abokanan sana'ar mu 'yan downloading, kuma ina da tambihi a bisa mu'amalar da muke yi ta kasuwanci da su. A hakikanin gaskiya ba na son abin da zai kasance ko da yaushe tsakaninmu mu da ku muna samun rashin jituwa a wajen kasuwanci. To wannan kiran da nake na musamman ga wanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni, kada mutum ya taɓa mun fim ɗina ba shi da fastata, domin wannan fasta idan na zo bin kadin haƙƙina ita ce wadda kake da hujjar da za ka kare kanka. Musamman ne kuma wannan bayanin da nake shine hujjata ta na riga na gaya maka, kar ka taɓa mun fim ɗina a cikin kwamfutar ka kana turawa kana siyarwa. Ba masu ɗauka su kalla nake magana ba, a'a, masu ɗauka siyo downloading ɗinsa su sa a kwamfutar su, mutane suna zuwa suna siyar musu, suna ba su kuɗi, suna sawa a lalitar su. Ina wannan magana ga su ne. In mutum ya san cewa ba zai sai fasta ta ba, kar ya taɓa mun fim ɗina.
Ba a dole a kasuwanci, amma in har ka san zaka taɓa mun fim ɗina ka siyar, ka sa kuɗin alalita ka, ban samu komai da kai ba, kuma ka rage min masu kallo na na YouTube, wanda in bai sami inda zai je ya kalla ba, zai je ya kalli fim ɗina a YouTube channel ɗina Mai Sana'a Kano TV. In baka ɗauka ba, zai je can ya kalla. To kaga ka rage min wani imkos na 'yan kallo na na YouTube, kai kuma ka ɗauka kana siyarwa. To kar ka taɓa min baka da fasta. In ka san kuma za ka taɓa ka siyar, ban hana ka ba, mai kasuwanci a tare, amma in san ina kasuwanci da kai, ba wahalar banza nake yi ba. Ina samun wani abu da kai, kai ma kana samun wani abu da ni. In ka tabbatar da za ka ɗauki fim ɗina, to ya zama kana da fasta ta. In na zo kuma ban turo wani izo ya yi kame da sunana ba. Ina gaya wa waɗanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni, in san ka, ka san ni, kana da lamba ta, ina da lambar ka. In wani ya zo ya yi maka maganar fim ko ya zo kame, sai ka kira ni, amma ka tabbatar kana da fasta ta, musamman wannan fim ɗina mai dogon zango, Kuɗin Ruwa, wanda za mu saka muku shi yau ɗin nan ranar Laraba 30 ga wata. Ɗan downloading mai turawa isiyar, kar ka taɓa mun baka da fasta ta. Kar ka taɓa mun kuma baka siya fasta ta kuma kana tura kana siyarwa ba. Wannan magana da nake gaya maka ita ce hujjata da inda za mu je a duniya na gaya ma. Amma in kasancewa za ka sai fasta ta, to shikenan, ka tura ka je. In na tafi wani season ɗin kama ta gaba. Ina yin wannan bayanin ba wai ina yi ne wai ko dan me ko in ɓata wani ba, a'a, ina yi ne saboda business ɗina na kankin kaina, gumi na him da nake yin gumi na him, in je in zuba kuɗi na, in tara al'umma, ga rana ga gumi, ina nema nema don na benefitin ɗin rayuwata. Kai kuma kana can gefe kana ɗaukan mun, kana tura, kana zuba kuɗi a lalitar ka. Don Allah mu gudu tare mu tsira tare. Ba dole a business. In baka taɓa ba, ba ruwana da kai. Kuma iya kayana nake magana na kamfani na Mai Sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja 'Yan Kosai. Kar ka taɓa mun fim ɗina ɗan downloading baka sai fasta ba. Nagode, nagode masoyana, a huta lafiya.